أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A cikin fa'idar da ta gabata mun ce in Allah ya yarda akwai bayani wanda za mu kawo na magani wanda yake magance matsala ta ƙanƙancewar gaban ɗa namiji. Wanda gaban shi ya taso yana da girma ya fahimci ya ƙanƙance daga baya sanadiyar wata matsala ko wata larura, ko kuma wanda ya ce tun da ya taso shi gaban shi ma baya ganin yana ƙara girma, ko kuma wanda gaban nashi ya yi wata rashin lafiya ne, sanyi ne, masturbation ne, gabanka ya zo ya janye ya takure ya zama ƙarami kamar na yaro. Insha Allah ko da baka san me ma ya jawo maka matsalar ba, amma ka ga gabanka dai ya ƙanƙance ba kamar yadda yake ba, to wannan fa'ida ka haɗa ta bi iznillahi ta'ala gabanka zai dawo yanda yake da, ya ƙara fiye da wannan ma. Wannan fa'ida tana ƙara ƙarfin gaba, tana zazzago da gaba, ta ƙara kuzari. In kana da aure za ta ƙara maka ruwan mani, ta ƙara maka nishaɗi wajen kusantar iyalinka. Kuma abin da ake buƙata abu ne mai sauƙi, domin ana nemo zuma ne da kuma kuɓewa wacce take ɗanya. Yanda ake haɗa, za ka samo kuɓewa kamar guda biyar, sai a cire hancin a yanka ƙanana a wanke sosai. Sannan za a sa ruwa kamar lita guda 2, sai a tafasa wannan kuɓewa da wannan ruwan, a tafasa sosai sai a sauke a tace. Sannan za ka samo zuma mai kyau, zuma wacce take irin doguwar roba, 1/4 na lita, kwata lita kenan na zuma, za ka kawo ka zuba cikin wannan haɗi ka juya, sai a zuba a wani mazubi mai kyau a ajiye gurin da ba shi da zafi. Sai mutum ya riƙa shan kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da daddare, kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da daddare, a haka har wannan haɗin ya ƙare. Gwargwadon yadda ka ga gabanka girman shi ya maka sai ka bar shi haka. In kana buƙatar ka samu gamsuwa fiye da yadda ka ga ka samu, ko da haɗin ya ƙare, sai ka ci gaba da amfani da shi. Amma kar ka yi amfani da shi ya wuce tsawon wata ɗaya. Amma insha Allah cikin wannan taƙin lokacin in ka yi amfani da wannan fa'ida ɓangaren abubuwan da muka lissafa, za ka ga ba kamar yadda ka ga gabanka yake ba. Domin zai ƙara girma, zai zazzago, ya ƙara ƙarfi, ka samu kuzari da kuma nishaɗi. Kuma wannan haɗi yana maganin saurin kawowa a wajen kusantar iyali. Saboda haka mai aure da mara aure za a iya jarrabta wannan fa'ida. Amma in ba ka da aure ka yi amfani da ita na tsawon lokaci, sha'awa ta dame ka, ka yi ƙoƙari ka daina domin gudun kada a faɗa kuma wata matsala daban. Allah ya sa mu dace, Allah mana muwafaka. Wannan yan uwa, kamar kowane lokacin ana jin daɗin shirye-shiryenmu waɗanda muke kawo a wannan tasha mai suna Mai Jalalaini TV YouTube channel. A yi ƙoƙari a danna subscribe sannan a danna ƙararrawa domin akwai shirye-shirye masu muhimmanci ɓangaren lafiya da muke kawo a kowace rana. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani ko buƙatar magani haɗaɗɗe daga wajenmu zai iya kiran lambar waya ko ya turo mana saƙo kai tsaye ta WhatsApp ko ya ajiye mana buƙatar shi ta akwatin ajiye saƙonni. Sannan za ku iya bibiyar shirye-shiryenmu da bincike akan wasu matsaloli da suke damun ku ta hanyar shiga website na mai suna www.maijalalainitv.com. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.